اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan lokaci. A yau muna a ranar Lahadi, muna daren ainihin wato Litinin, muna 5 ga watan Rajab, hijira na da 1446, wanda kuma ya yi daidai 5 ga watan 12, 5 ga watan 1, miladiya na da 2025, inda muka haɗu a wannan tasha mai albarka mai suna Isha FM domin gabatar da ainihin watan darasi a wannan tasha mai albarka, wanda yake darasin da za mu gabatar a wannan tasha a yau shine darasi na 20 daidai, wanda yake za mu karanta wannan littafi mai suna Ila Kitabillah wa Sunnati Rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi salih, mutaqidina anna Ahmad Tijani rajulun kana yakdhibu ala Allah wa ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li igwa'il muslimin. Wanda yake mun karanta a maudu'i wanda ke bayani dalilan da yasa ainihin wato 'yan Tijjaniya suke cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, bayan da dalilai da hujjoji duk sun bayyana cewa wanda ya zo da wannan ɗariƙa ya zo da aƙidu na kafirci, ya zo da aƙidu na zindiƙanci, ya zo da aƙidu na shirka da Allah subhanahu wata'ala, wanda yake baya ɓoye, ba abu ne wanda yake baya ɓoye ga kowane ɗalibi mai neman ilimi. Irin abubuwa da muka karanta, irin abubuwan da aka binciko, irin abubuwan da aka samu a cikin littafan da ainihin waton almajiran wannan mutum ya wallafa, almajiran suka wallafa niyabatan anhu, abubuwa ne waɗanda a bayyane, wanda yake na bayyana abubuwa wajen 12 waɗanda yake shi yasa 'yan ɗariƙa ba za su bar wannan ɗariƙa ba. To abu na 12 wanda muke ciki shine ainihin waton ƙarerai da maganganu waɗanda suka hito ga Ahmad Tijjani na ƙarya, na yaudara, na ha'inci, waɗanda suka hito bakinsa, waɗanda su waɗanda an mabiyansa suna ɗauka cewa waɗannan maganganu kamar gaskiya ce, alhali ko ba gaskiya ba ce, maganganu ne na ƙarya, wanda yake da waɗannan maganganu ya ruɗi wasu mutane waɗanda yake ainihin wato ba su da kaifin basira, ko kuma a ce mutane ne waɗanda yake Allah bai nufe su da shirya ba, Allah bai nufe su da su gano hanya wadda a madaidaiciya ba. Waɗannan maganganu nasa da yake faɗa sai ya ruɗar da su, suka ɗauki cewa Ahmad Tijani mai gaskiya ne, yana ganin manzon Allah, yana karɓuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake muna bayani cewa wannan duk ƙarya ce, bai ga manzon Allah, manzon Allah bai gansa ba. Duk abubuwan da yake faɗa cewa ya karɓa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana manzon Allah ƙarya ne. Wannan shine sako da muke isarwa zuwa ga al'umma baki ɗaya. To za mu tashi a cikin littafin a shahi na 133, waɗanda ke da hard copy, waɗanda ke da ainihin watan PDF, waɗanda da hard copy, shahi na 132 za mu tashi. Min aqwali Tijani alkaziba, daga cikin maganganun Tijani na ƙarya, allati gharra wa khada'a biha atba'uhu, maganganu waɗanda da su ya ha'inta ya yaudari mabiyansa. Magana ta 137. Wa min aqwalihim al-batila, yana daga cikin maganganunsu na ƙarya. Mun karanta wancan sati na sama da na gabata, Ahmad Tijani ya yi ƙarya cewa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi, kuma ya ce manzon Allah shi ya gaya masa. Wancan sati muka karanta wannan, yake cewa manzon Allah shi ya bashi labari cewa shi manzon Allah ya ce ya rantse da girman Ubangiji, ranar Litinin da ranar Juma'a yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah na tare da shi tun daga hetowa alfijir har zuwa faɗuwar rana, kuma manzon Allah yana tare da mala'iku guda bakwai. Waɗannan mala'ikun aikinsu shine duk wanda ya ga Ahmad Tijjani To a wannan lokacin mala'ikun da ke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam sai su rubuta wannan mutum cewa ka zan dan aljanna. Kaga ba magana aka yi ba kai mai imani ne ko mara imani, ko kai munafiki ne ko kai ba munafiki ba ne, ko kai mushriki ne kai ka ba mushriki ba ne. Da zarar dai kaga Ahmad Tijani, to shikenan za a rubuta ka kai dan aljanna ne. Kuma ya ce manzon Allah shi ya faɗa mishi wannan magana. To shine har muka zo ga baitutuka wanda aka kawo a cikin Durratul Kharida, Sharhu Yaqutatul Farida, suna masu jaddada wannan magana cewa Ahmad Tijani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi ranar Juma'a da ranar Litinin. Sannan yana tare da mala'iku guda bakwai. Mala'iku guda bakwai ɗin nan za a rinka rubuta sunan wanda ya ga Ahmad Tijani sai a ce ya zan dan aljanna. To sai magana mu ta yau shine aka ce wa min aqwalihim al-batila, yana daga cikin maganganun su na ƙarya, allati garru biha atba'uhum, da suka ha'inci suka yaudari mabiyansu. Yaqulu Muhammad al-Mashari, Muhammad al-Mashari yana cewa, wannan Muhammad al-Mashari shine limamin masallacin Juma'a inda Ahmad Tijani ke kahin ya rabu da Ahmad Tijani ya koma cikin Sahara. Da yake ya riga Ahmad Tijani rasuwa da kusan shekara 6, shine limami a wannan masallacin Ahmad Tijani kahin Ahmad Tijani ya bar sallah cikin mutane. Wanga shine limami Muhammad al-Mashari. Yana da littafi da ya wallafa wanda ake cewa Al-Jami'u li Durar Ulumil Fa'ida min Bihar Kutub al-Maktum. Yadda kasan Sahihu Muslim yake ga addinin Musulunci, haka wannan littafi yake ga ɗariƙar Tijaniya. Littafi na farko mai bayyana ɗariƙar Tijaniya shine littafin da Ali Harazimi ya wallafa, Ahmad Tijani ya masa ibla'in sai wallafa, shine Jawahirul Ma'ani. To littafi na biyu shine wannan littafi Al-Jami'u li Durari Ulumil Fa'ida min Bihar Kutub al-Maktub. Menene ainihin waton shi wannan malami ya ambata a cikin wannan littafi Muhammad al-Mashari? Yake cewa wa min karamatihi, yana daga cikin karamomin Ahmad Tijani, allati sha'at fil aqtar, wato karamomin sa waɗanda suka yaɗu a cikin ainihin wato manya-manyan birane. Wastafadat fil bawadi wal qura wal amsar. Sa'annan waɗannan ya yaɗu, karamomin sun yaɗu a cikin ƙauyuka da garuruwa da kuma manya-manyan birane. Wannan karamarsa ta yaɗu ko ina, magana ta kai ko ina ana yin ta. Wace karama ce? Wa huwa qawlu sayyidi waladi Adam, shine maganar da manzon Allah ya ce matujjani. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya matujjani wannan. Menene manzon Allah ya gaya ma ainihin wato Tijjani? To shine suka ce wa huwa qawlu sayyidi waladi Adam sallallahu alaihi wasallam lahu, wato ga Tijjani kenan, anna kulla man ra'a wajhaka. Wai manzon Allah, maganar da manzon Allah ya ce matujjani, duk wanda ya ga huskarka yawmal jumu'ati, ranar juma'a, aw yawmal isnaini, ko ranar Litinin, dakhala aljannata, wannan zai shiga aljanna bila hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin, ba tare da hukuma ba. Wannan magana ta yaɗu ko ina a lokacin da Tijjani yake raye. Wannan magana ta yaɗu cikin ƙauyuka, ta yaɗu a cikin garuruwa, ta yaɗu a cikin manya-manyan birane, ko ina magana ta yaɗu ko ina. An ce duk wanda ya ga fuska Ahmad Tijani ranar Litinin da ranar Juma'a, to wannan mutum zai shiga aljanna ba tare da hukuma ba, ba tare da hisabi ba. Wannan magana a dube ta a cikin Aljami'u li Durar Ulumil Fa'ida min Bihar Kutub Maktum, a duba juz'i na 1 shayi na 85 za a samu wannan magana. To sai magana ta 138. Wa min aqwalihim al-kaziba, yana daga cikin maganganun su na ƙarya, al-batila, na ƙarya, allati garru biha atba'un, da suka ha'inci mabiyansu da waɗannan maganganu. Yaqulu Ibrahim Inyass, Ibrahim Inyass yana cewa, to tunda shi Ahmad Tijani yayi ƙaryar cewa duk wanda ya gansa zai shiga aljanna, to shi ma Ibrahim Inyass tunda yana ganin shi ma gausi ne, yana ganin shi ma babban waliyi ne, yana ganin shi ma kutubi ne, to kenan shi ma ai shi ma yayi kwaikwayo da Ahmad Tijani akan wannan shirga wannan ƙarya. Shi Ahmad Tijani ya ce manzon Allah ya gaya masa, shi ko mu saurara mu je, shi ma zai faɗa cewa duk wanda ya gansa ko yana son sai zai zan dan aljanna. Ibrahim Inyass yana cewa wal mautu la yadurru man qad sa'ida, bal huwa rahatun liman qad rashada, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, idh annani khalifatu Tijjani mawhibatan min Ahmad Adnani, wa man shakka fi dha fa ara wa asma min haythu la yara al fata wa yasma, Wannan magana a dube ta cikin Nafahatul Malikul Gani al-Ma'ruf bi Kunakiriya, a duba shahi na 13 za a samu wannan magana. Abinda Ibrahim Ibn ya suke faɗa a nan yake cewa wal mautu la yadurru man qad sa'ida, wato mutuwa ba ta cutar da wanda ya samu sa'ida. Wato duk wanda ya rabbanta, in dai haka zan sa'id, kamar yadda Allah ke cewa fa minhum shaqiyyun wa sa'idun. Akwai daga cikin mutane, wato ranar tashin kiyama akwai shaqi akwai sa'id. To duk wanda ya zan sa'id, in ji Ibrahim Inyasi, ya ce mutuwa ba za ta cutar da shi ba. To wannan magana haka take. Idan ka samu sa'ida, ka samu rabbanta, to ko da ka mutu, mutuwa ba za ta cutar da kai ba. Bal huwa rahatun liman qad rashada, ya ce a'a, mutuwa hutawa ce ga wanda ya shiri. To wannan ma magana ƙarya gaskiya ce. Idan Allah ya sa ka samu shiriwa daga wurin Allah, to in ka mutu, to mutuwa za ta zan hutawa gare ka. To ga inda ƙaryar take. Yace wa man yuhibbuni, Ibrahim ya sai ce duk wanda ke so na. Wa man yarani, Ibrahim ya sai ce duk wanda ke iya ganni fi jannatil khuldi, to wannan yana cikin aljanna ta dawwama bila buhtani, ba tare da ƙarya ba. To wannan sai mu ce wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce wannan magana. Cewa duk wanda ke son Inyasi ko duk wanda ya ga Inyasi cewa dan aljanna ne, wallahi ƙarya ce. Akwai waɗanda sun yi shi daraja, sun yi shi martaba, sun yi shi ɗaukaka a wurin Allah, amma ba su kai ga matsayin cewa duk wanda ya gansu za su shiga aljanna ba. Allah bai sa, Allah bai kai gari, bai ba su darajar da za ta kasance duk wanda ya gansu dan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khairul khalqi, shine hayyan talikai baki ɗaya. Kowa ya tabbata Abu Jahali ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya tabbata Asi dan Wa'il ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya tabbata Walid ibn Mughira ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya tabbata cewa Abi Lahabin ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama. To kuma kowa ya tabbata, duk musulmi ya tabbatar da cewa waɗannan mutane da na ambata dukkanin su manya-manyan kafirai ne waɗanda ba za su shiga aljanna ba. Sannan duk musulmi wanda ke karatun Alƙur'ani ya tabbata cewa Fir'auna ya ga Annabi Musa. Kowa ya tabbata Ƙaruna ya ga Annabi Musa. Kowa ya tabbata Hamana ya ga Annabi Musa. Sannan duk musulmi almajiri, ɗalibi mai neman ilimi ya san cewa Samudawa sun ga Annabi Salihu. Adawa sun ga Annabi Hudu. Mutanen Annabi Nuhu kafirai sun ga Annabi Nuhu. Duk musulmi mai karatu ya san da waɗannan abubuwa. To amma kuma ganin da sun kai ma waɗannan annaba bai sa sun shiga aljanna ba, bai sa a ce sun zan 'yan aljanna ba. Saboda me? Saboda ba su da imani. To ya za a ce ga wanda bai ma kai darajar sahabban waɗannan annabawa ba yayi ƙarya cewa duk wanda ka so ne ɗan aljanna ne, duk wanda ka so ne cewa zai a ainihin wato zai shiga aljanna, duk wanda ka so ne zai shiga aljanna, duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. To waɗannan maganganu duka suna cikin maganganu na ƙarya, na yaudara, na ha'inci da waɗannan mutane suke yi domin ɓatar da mutane, domin aza mutane akan miyagun aƙidunsu na kafirci. Yace wa man yuhibbuni, duk wanda ke so na, wa man yarani, duk wanda ya ganni, fi jannatil khuld, yana cikin aljanna ta dawama bila buhtani, ba tare da ƙarya. Sai mu ce to wallahi wannan ƙarya ce. Yace iz annani khalifatu Tijani, ya ce saboda ni a khalifa Tijani, wai shi a khalifa na Ahmad Tijani. Saboda haka tunda shi a khalifa, to duk wanda ya gan shi, tunda Tijani an ce duk an yi ƙarya cewa duk wanda ya ga Tijani ranar Litinin da ranar Juma'a za a rubuta daga cikin aljanna, zai shiga aljanna ba tare da hisabi. To tunda shi a khalifa Tijani, to shi ma ya kai ga wannan matsayin. Yace mauhibatan min Ahmad Adnan, wato wannan kamar wata bayarwa ce daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wai manzon Allah shi ya bayar da wannan, wata kyauta ce daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa shi ainihin waton shi Ibrahim Inyasi shine khalifa na ainihin waton Ahmad Tijani. Sai ya ce wa man shakka fi za, duk wanda ya shakka ga wanga abu da na faɗa, in ji Ibrahim Inyasi, ya ce fa'ara wa asma'u, ina gani kuma ina ji. Kaga wannan ma ƙarya ce. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ke ganin komai. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ke jin komai. Wani mutum yayi da'awar cewa ainihin wato yana ganin komai, wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce.
Sannan ya ce min haisu la yara alfata wa yasma, wato ta bagire inda ainihin wato saurare, inda wanda ya yi shakka kenan, kamar alfata saurayi, inda baya ji, inda baya gani. Bi ma'ana duk wanda ya kokonto akan wanga abu da Ibrahim Inyasi ya faɗa can baya, kai kokonto akan wannan, to shi Ibrahim Inyasi ya ce yana gani yana ji, ta inda kai mai saurare ko kai mai musu, ta inda baka ganin Inyasi na ganin ka, ta inda baka sane da cewa Inyasi yana jin ka. Wannan duk ƙarya ce. Kullu hadha kadhibun, wannan duk ƙarya ce. Waftira'un ala Allah, da kuma ƙagen ƙarya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ahu Abu Jahl, Abu Jahl ya ga manzo. Wa Abu Lahab, Abu Lahab kuma ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa khairul khalqi, annabi kuma shine yayyan talikai. Ma min rasulin, ba wani manzo ursila ila qaumi wanda aka aiko zuwa ga mutane, illa qad ra'ahu qaumuhu, face mutanensa sun gan shi. Walam yudkhiluhum mujarradu ru'yati aljanna, wato bai shigar da su aljanna ba, ganin da sun kai ma annabin bai sa suka shiga aljanna ba. Fa kaifa biman duna ashabi rusul, ya za a ce ga wanda yake kimar sama bai kai kimar sahabban manzannin Allah ba alaihi salatu wassalam. Sai magana ta 139, wa min aqwalihi albatila, yana daga cikin maganganunsa na ƙarya, allati garrabiya atba'u, da ya ha'inci mabiyansa. Qauluhu, maganarsa da yake cewa huwa sallallahu alaihi wasallam, wai annabi sallallahu alaihi wasallama kafani, ya isan mani alhudur, ga halarta, ma ashabi, tare da sahabbaina, inda almauta, a wajen mutuwa, da kuma wa inda su'alil malakai, da kuma a lokacin da mala'iku biyu za su yi tambaya fil qabri, a cikin kabari. Na abin da Ahmad Tijani yake nuhi a nan, watan kenan duk inda ɗan Tijaniya yake, in har zai mutu, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya isan mu Tijani cewa Tijani ba sai ya je ba, shi manzon Allah shi zai je. Kenan ɗan Tijaniya duk in zai mutuwa, to wai sai manzon Allah ya zo, manzon Allah shi ya isan mu Ahmad Tijani, ba sai Ahmad Tijani ya je ba, a'a manzon Allah shi zai je. Haka kuma ɗan Tijaniya idan aka sa shi cikin kabari, yana cikin kabari, ainihin waton ba wai sai Tijani ya je ba, a'a manzon Allah ya isan mu Ahmad Tijani. Saboda haka manzon Allah shi zai zo cikin kabari, ɗan Tijaniya yan sa shi cikin kabari, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo cikin kabari. To wannan duk ƙarya ce, wallahi wannan duk ƙarya ce. Duk wannan na cikin maganganu da suke faɗa domin ha'inta al'umma, domin zambata al'umma, domin yaudara al'umma, domin kawar da al'umma akan abin da manzon Allah ya zo da shi daga wurin Allah, a al'umma akan wasu aƙidu na kafirci na zindiƙanci. A lokacin da Ahmad Tijani ya faɗi wannan maganar, waɗanda ke tare da shi a nan shine aka ce fafari halhadiruna, waɗanda an nan halarce gaba ɗaya kowa sai ya farin ciki. Bi hadhihi al-bisharati azima, da wannan bishara mai girma cewa ɗan Tijaniya in zai mutuwa manzon Allah zai zo. Haka ɗan Tijaniya in ya shiga kabari manzon Allah zai zo. Sai suka yi bishara da wannan bishara da aka yi, sai suka yi farin ciki suka ji daɗi. Saboda mi? Sun ɗauki cewa kamar gaskiya ce aka faɗa, alhali ko ƙarya ce. Wannan magana a dube ta cikin Duratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida, a duba juz'i na 1 shahi na 102, da kuma Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abdiyya shahi na 144 za a samu wannan. Amma wannan lafzin lafazi ne na Duratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida. To waɗannan duka su ne yana cikin wato duka waɗannan su ne maganganu da waɗannan mutane suke faɗa, suna ha'inta mutane, suna yaudarar mutane, suna zambata mutane, suna aza mutane akan wannan aƙida ta su mummuna. Sai magana ta 140, wa min aqwali Tijani al-batila, yana daga cikin maganganun Tijani na ƙarya, allati garrab ya atbahu, da ya ha'inci mabiyansa da waɗannan maganganu. Qauluhu, maganarsa da ya faɗa shi Tijani, ya ce qadama ya hatani, waɗannan ƙawahuna guda biyu, ala raqabati kulli waliyin lillah, wato suna akan wuya kowane waliyin Allah. Wato wai ranar tashin alkiyama Ahmad Tijani ƙafafunsa za su rinka hawan waliyan Allah. Kaga wannan duka kamar zaji ne da kuma ainihin ƙoƙarin cin mutuncin waliyan Allah da kuma ainihin ƙasƙanta waliyan Allah. Ya za a ce wani makhaluki ya zo yana takin waliyan Allah, duka waliyan Allah suna ƙarƙashin ƙafafunsa? Sa'an nan waliyai, idan aka ce waliyai, ai farkon waɗanda ke shiga cikin waliyai shine ainihin waton abin nan sahabbai na annabawan Allah. Yanzu ranar tashin kiyama hankali zai ɗauka a ce ainihin Abubakar yana ƙarƙashin ƙafafun Ahmad Tijani, a ce Umar A ce abin nan Umar Siddiq, Umar Faruku, Abubakar Siddiq, a ce ƙawahunsa na ka yana, a ce Abubakar Siddiq yana ƙarƙashin ainihin watan ƙawahun Ahmad Tijani, ko a ce Umar Faruku na ƙarƙashin ƙawahun Ahmad Tijani, ko Usmanu ko Ali ko sauran sahabbai. Hankali na ɗaukar wannan? To shine aka ce yake cewa qauluhu, maganar sa, qadama ya qawahuna hatani, waɗannan guda biyu, ala raqabati kulli waliyyin lillah, suna saman wuyan kowane waliyin Allah, min awwali nash'atil alam, tun lokacin da aka soma halitta talikai, ila nafhi fi sur, har ayi busa cikin ƙaho. Tun lokacin da aka soma yin halitta har zuwa ayi busa cikin ƙaho, to duk wani makhluki, duk wani wanda awaliyi, to zai kasance ƙarƙashin takin Ahmad Tijani, wato ƙarƙashin Ahmad Tijani. Ahmad Tijani zai rinka kasance yana takin su kenan. Shi yana can sama ga ainihin wato wuyoyin waliyan Allah, yana takin su, su ko waliyan Allah suna ƙarƙashin ƙawahunsa. Wannan magana a dube ta cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, a duba shahi na 131, magana ta 208 za a samu wannan. To sai magana ta 141, yaqulu Alhaji Abubakar Atik. Wannan mutum ne Alhaji Abubakar Atik, wani mutumin Katsina ne, wani malami ne wanda aka yi jihar Katsina, ana ce mishi Abubakar Atiku Katsinawi. Akwai littafin da Ibrahim Inyass ya wallafa wanda ake ce Makaunu Sheikh Tijani fi Khatamil Awliya, Tanbihul Azkiya fi kauni Sheikh At-Tijani Khatamul Awliya, shayi na 55. Nan shi wannan Alhaji Atiku Abubakar nan ya kawo ga magana wannan baitin domin ya ƙara ya ƙarfafa wannan magana da Ahmad Tijani ya faɗa, cewa ya man alat qadamahu fawqa ajma'ihim min nash'atil khalqi hatta yantahi ad-dahr. Wa ya man alat qadamahu, ya wanda ƙahahunsa suka ɗaukaka suna sama kenan, fawqa ajma'ihim, saman talikai baki ɗaya, min nash'atil khalqi, tun lokacin da aka soma yin halitta, hatta yantahi ad-dahr, har zamani ya ƙare baki ɗaya, ƙahahunsa na saman talikai baki ɗaya. To wannan duk ƙarya ce, magana ce wadda ya faɗa domin ya ƙarfafa waccan maganar da shi Ahmad Tijani ya faɗa cewa waliyan Allah baki ɗaya za su kasance ƙarƙashin ƙafafunsa ranar tashin alƙiyama, tun daga lokacin da aka soma halitta har zuwa ayi busa a cikin ƙaho. To hal min al shin hankali zai ɗauka an yakuna qadama Ahmad Tijani, cewa ƙahon Ahmad Tijani su kasance fauqa riqabi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saman wuyoyin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, ala Abi Bakar, akan Abi Bakar, wa Umar da Umar, Usman da Usman, wa Ali da Aliyu, ridwanullahi alaihim ajma'in, yadda Allah tabbata gare su baki ɗaya. Aina uqulukum, ina hankulanku, ayyuha tijaniyuna, ya ku yan Tijaniya? Alam yani lakum, shin lokaci bai yi gare ku ba, an ta'rifu, ku sani cewa bi annar rajul, cewa wannan mutum Ahmad Tijani, kazzabu, makareci ne, yakzibu ala Allah, yana yi ma Allah ƙarya, wa rasulihi, kuma yana yi manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Shin lokaci bai yi gare ku ba, yan Tijaniya, ku gano cewa Ahmad Tijani yana yi ma Allah ƙarya, yana yi ma manzon Allah ƙarya? Yanzu lokaci bai yi gare ku ba? Sai magana ta 142, wa min aqwali Tijani al-batila, yana daga cikin maganganun Ahmad Tijani na ƙarya, Allah ta garrabiya atbahu, da ya ha'inci mabiyansa. Qauluhu, magana sa da yake cewa idza jama'a Allahu ta'ala khalqahu, idan Allah ya tara halittunsa, fil mawqif, wurin tsayuwa ranar tashin alkiyama, yunadi munadin, mai kira zai yi kira, bi ala sauti, da saman da yana mai daga sautinsa. Wai idan Allah ya tara talikai ranar tashin kiyama, to wani zai yi kira, kiran da zai yi zai daga sautinsa, yasma'uhu kullu man fil mawqif, duk wanda a wurin tashin alkiyama zai ji shi. Duk wani wanda a tashin alkiyama, duk wanda a cikin hilin, kowa zai ji wannan mutum zai daga sauti. Menene mutumin zai ce? Zai ce ya ahlal mashar, ya ku mutanen tashin alkiyama, haza, wannan Tijani kenan, imamukum, shine shugaba gare ku, shine jagoran ku, shine Imam. Kun ga ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati la fakhara. Ni ne shugaba ga ƴaƴan Annabi Adam ranar tashin alkiyama, ba alfahari ba. To amma kun ganin shi Ahmad Tijani ya nuna cewa shine Imam, shine jagora, shine shugaba, shine jagora ga ainihin talikai ranar tashin kiyama. Wannan ƙarya ce wallahi. Sannan bayan wannan, bayan za a ce matalikai Ahmad Tijani shine Imamu ɗinsu, shine jagorar su, sai a ce allazi kana madadukum minhu, Shine wanda duk abin da kuke samu ga rayuwarku ta duniya kuna samun shine wato da gare shi. Kenan duk abin da ɗan Tijjaniya, duk abin da talikai suka samu duniya, in ruwan sama suka samu, in 'ya'ya suka samu, in dabbobi suka samu, duk abin da an madad, wani abu na ƙari da mutum zai samu, kenan gaba ɗaya Ahmad Tijjani shi ke ƙarar da mutane abin da suke samu, shi ke sa mutane su samu ƙarin abubuwan da suke samu. To tunda shi ke sa mutane su samu abubuwan da suke samu, to kenan ranar tashin kiyama za a gaya matalikai cewa ga shi ne wanda a jagoran ku, kuma duk abin da kuke samu daga gare shi ne, kenan ba daga wurin Allah ba ne. Jama'a, wannan magana hankali na ɗauka wannan. Ranar da Allah subhanahu wataala ke magana cewa la takallamu nafsin illa bi iznihi, ba mai magana sai da izinin Allah. A wannan lokacin wani zai zo ya kira duk talikai baki ɗaya a ce wai Ahmad Tijani da gare shi ne duk abin da talikai ke samu daga Ahmad Tijani ne. Jama'a, hankali na ɗaukar wannan. To ina rabbul alamin, ina Allah yake kenan? Yanzu kenan duk abin da muke samu kenan daga Tijani ne. Yanzu ka ta wurin aiki ka samu kuɗi kenan daga Tijani ne. Yanzu ka je gona ka samu amfanin gona kenan daga Tijani ne. Yanzu in ka yi balaguro ka ta yi nema, yanzu duk abin da ka samu daga Tijani ne. Jama'a, hankali na ɗaukar wannan. Ko masu bauta gumaka, ai wallahi ba su yi wannan magana ba cewa abin da suke samu daga gumaka ne, ko su ba su ce haka ba. Saboda haka kaga duk wanda ke ɗauka cewa duk abin da yake samu daga Ahmad Tijani ne, sai mu ce to kafircinsa ya mahi kafircin mushrikai muni. Domin mushrikai suna bauta ma Allah ne subhanahu wata'ala li yuqarribu, suna bauta, domin mushrikai suna bauta ma gumaka ne domin mi? Li yuqarribuhum ila Allah, domin gumaka su kusantar da su daga zuwa ga Allah. Ba su ɗauki cewa gumaka suke ba su abin da suke samu ga rayuwarsu ta duniya, mushrikai ba su ɗauki wannan ba. Allah yana cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra. Allah ce fa sayaquluna Allah. Duk waɗannan tambayoyi aka ce a tambayi mushrikai, a tambaye za su ce Allah ne, Allah shi ke gudanar da al'amura baki ɗaya. To amma gashi nan su 'yan Tijaniya, su a wurin su ranar tashin kiyama za a yi matalikai sanarwa, a sanar da su cewa duk abin da suke samu ga duniya daga Ahmad Tijani. Wallahi duk wanda ya yarda da wannan ya kafirta. Duk wanda ya yarda da cewa duk abin da talikai ke samu ga rayuwar duniya Ahmad Tijani shi ke ba su, shi ke daɗa su da shi, wallahi ka kafirta. Ka kafirce ma Allah, ka kafirce ma abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Ka yi imani da Tijani, ka kafirce ma ainihin waton Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin sa a Hudaybiya aka yi ruwan sama. Bayan an yi ruwan sama da sahe, Annabi ya tashi ya masabai wa'azi, ya karantar da ya masabai, ya gaya musu cewa Allah da kansa ya ce daga cikin bayansa akwai waɗanda suka waye gari suna masu imani da Allah, akwai waɗanda suka waye gari suna masu kafirce ma Allah. Allah da kansa sai ya ce duk wanda ya ce an yi mana ruwan sama ne da falala daga wurin Allah da rahamar Allah, to wannan ya yi imani da Allah, ya kafirce ma taurari. Amma duk wanda ya ce an yi mana ruwa ne da nau'i kaza na tauraruwa ko nau'i kaza na tauraro, to wannan mutum ya yi imani da taurari, ya kafirce ma Allah. To ina ga yanzu wanda zai yi imani da cewa duk abin da talikai suke samu daga Ahmad Tijani ne. Shi yasa muke gana mutane kowane lokaci, waɗannan mutane sun zo da aƙidu ne wanda yake idan ka yarda da waɗannan aƙidu to ka kafirta. Saboda haka muna kira zuwa ga al'umma su yi riko da karantarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ainihin wato littafin Allah da sunnan manzo, a yi riko da su, a kauce ma aƙidu na kafirci, a kauce ma aƙidu na shirka, aƙida ta ɗariƙar Tijaniya wadda ke aza mutane akan shirka da Allah, akan kafirce ma Allah, akan butulce ma Allah, akan a yi imani da wasu talikai can na daban a kafirce ma Allah, mutane su ƙaurace ma wannan ɗariƙa. To shine yake cewa yunadi bihi fil hashr hadha imamukum. Wato yaqulu, ya zo ne a cikin sahibu, yaqulu sahibu Durratul Kharida, yana cewa yunada bihi fil hashr hadha imamukum, za a yi kira wurin tashin alkiyama ana gaya mutane kai to wannan shine Imamu naku, shine jagora ku. Wa hadha mumiddukum bi alami nafsatin, wato wani zai hau kamar wani abu haka, abin takawa a hautan sama, sai ya daga sautin sa sai ya ce to wannan Ahmad Tijani shine ke dada ku da abin da kuke samu. Wannan magana a dube ta cikin Durratul Kharida sharh al-Yaqutatul Farida juz'i na 1 shahi na 104. Waccan magana da muka karanta cewa kullu man, inda aka ce yunada, cewa idza jama'a Allahu ta'ala khalqahu fil mawqif yunadi munadin, Bi ala sautihi yasma'uhu kullu man fil mawqif, ya ahlal mahshar, hadha imamukum alladhi kana madadukum minhu. Wannan magana a dube ta cikin Ar-Rimah allazi fi hamish Jawahir Ma'ani, al-fasl as-sadis wal thalathun, juz'i na 2, shahi na 5, da Ar-Rimah al-Munfasil an hamish Jawahir Ma'ani, juz'i na 2, shahi na 405, za a samu wannan. Yawma la yatakallamu nafsun, ranar da ba rayuwa da ke magana, ba mai magana, illa bi iznihi, sai da izinin Allah ta'ala, sai da izininsa ta'ala. Yuqalu lil khalaiq, rawar nan za a ce matalikai, Ahmad Tijani, Ahmad Tijani huwa allazi yumiddu al khalaiq, ran nan za a ce Ahmad Tijani shike dada talikai, min dunillahi, kuma bayan Allah. Wannan hankali na ɗauka wannan. Hadha kadhibun wa buhtan, wannan ƙarya ce kuma kiran ƙarya ce. Allahu wahdahu, Allah shi kadai, huwa allazi yumiddu al khalaiq, shi ke dada talikai da abin da suke samu. Wala yusharikuhu ahadun, ba mai musharaka da Allah, ba mai tarayya da Allah wajen daɗa talikai da abin da suke samu. Allah kaɗai ne duk abin da talikai suke samu, da mutane da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da kifaye da duk abin da wani taliki ke samu ga rayuwarsa ta duniya, yana samu ne daga wurin Allah direct, ba wai Ahmad Tijani ba, ba wani makhluki ba. Wannan shine aqida ta imani, wanda duk bai yarda da wannan ba, lalle wannan mutum ya kafirce ma Allah, ya yi imani da wani abu wanda ba Allah ba subhanahu wataala. Sai magana ta 144, wa min aqwalihim al-batila, yana daga cikin maganganun su na ƙarya, allati garubiya atba'un, da suka ha'inci mabiyansu, qauluhum, magana su da suke cewa inna Allah ata li shaykhi ash-shafa'ata, Allah ya ba Ahmad Tijani ceto. Ba ma inkarin cewa lahira akwai ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, salihai za su yi ceto, sa'an nan mala'iku za su yi ceto, amma ba wani makhluki da zai yi ceto sai da izinin Allah. Sai idan Allah subhanahu wata'ala ya yi masa izini cewa ya je ya yi ceto, sannan ya yi ceto. Sannan sai Allah ya yarda da wanda za a ceta, sannan za a yi ceto. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u yarda. Kaga izini, ceto ba zai faruwa ba sai da izinin Allah subhanahu wata'ala da kuma yarda Allah subhanahu wata'ala. To ranar tashin alkiyama, ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wataala zai ba da ceto ga wasu mutane daga cikin halittunsa, wato waɗanda yake Allah ya yarda cewa su yi ceto, Allah ya yi izini su yi ceto, kuma Allah ya yarda da waɗanda za a ceta. To sun ce a wannan ranar wai Allah subhanahu wataala, ko kuma suna nuhin dai umuman cewa Allah subhanahu wataala, inna Allah a atali shaykh, Allah ya ba Sheikh At-Tijani, a Sheikh Tijani, fi ahli asri, ga mutanen zamanin sa, min hini wiladati, tun ranar da aka yi Tijani, ila hini mamati, har lokacin da ya mutu. Kenan duk wanda ya rayu daga ranar da aka yi Ahmad Tijani har zuwa ranar da ya mutu, duk wanda ya rayu a wannan lokacin, to Allah ya ba Ahmad Tijani cetonsa, an Ahmad Tijani zai cece sa. Ka gane mu nan ba su bambance ba cewa mai imani ko mara imani ko kafiri ko mushriki ko zindiki ko dan bid'a, duk ba su kawo ba. A'a, su dai abin da suka nuhi, in dai Allah sa ka rayu lokacin da Ahmad Tijani ya rayu, to kai ka zan dan aljanna, Ahmad Tijani zai cece ka. To shi Ahmad Tijani da kansa wa ya ce dan aljanna ne, balle ai magana cewa za a ce zai ceci wani zuwa aljanna? Wa ya ce dan aljanna ne? A kawo dalili, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A kawo dalili daga littafin Allah ko sunnan manzo mai nuni cewa Ahmad Tijani Allah ya masa bishara zai shiga aljanna, balle a ce wai zai ceci wasu mutane su shiga aljanna. Ina wannan? Wannan duk ƙarya ce wallahi. Wanda ya zo da waɗannan aƙidu na kafirci, na zindiƙanci, na yaudara, na ha'inci, za a yi magana cewa ainihin watan zai ceci mutane zuwa aljanna? Zai ceci mutane zuwa aljanna? Wa ya ce shi ɗan aljanna ne? Waɗannan aƙidu da ya zo da su, ya mutum zai zo da waɗannan aƙidu a yi zaton cewa ma zai samu aljanna? Balle a ce wai a yi magana cewa zai shigar da wasu mutane aljanna. To shine suka ce inna Allah ata li shaykh, Allah ya ba Ahmad Tijani ash-shafa'ati, ceto, fi ahli asri, zamanin wato waɗanda suka rayu zamanin sa, min hini wiladati, tun lokacin da aka hayi Tijani, ila hini mamati, zuwa lokacin da ya mutu. Duk wanda ya rayu wannan lokacin ya zan dan aljanna. Wa ziyadati 20 sanatan ba'da wafati, sannan bayan rasuwarsa kuma wannan ceton bai tsaya ba. Duk wanda ya rayu bayan rasuwarsa da shekara 20 Tun ranar da Ahmad Tijani ya rasu har zuwa shekara 20, duk wanda aka haifa wannan lokacin shi ma zai shiga cikin wannan bonanza na samun ceto na Ahmad Tijani. Wannan duk ƙarya ce, wannan duk ƙarya ce, wannan duk yaudara ce, wannan duk ha'inci ne. Wannan magana a dube ta a cikin Rima allazi fi hamish Jawahir al-Ma'ani, al-fasl al-sadis wa thalathun, a duba juz'i na 2 shahi na 28, da kuma ar-Rima al-Munfasil an hamish Jawahir al-Ma'ani, juz'i na 2 shahi na 413, za a samu wannan magana. Yaqulu sahibu Durratul Kharida, mai Durratul Kharida yana cewa wa shafa'ahu al-karimu fi ahli asrihi wa 20 aman zada ba'da al-maniyati. Wannan Durratul Kharida a duba juz'i na 1 shahi na 103. Wa shafa'ahu al-karimu, wai Allah subhanahu ta'ala ya ba Ahmad Tijani ceto fi ahli asri, waɗanda suka rayu zamanin sa, wa 20 aman, da shekara 20, zada waɗanda aka ƙarawa ba'da al-maniyati, bayan mutuwarsa har shekara 20, duk wanda ya rayu shi ma Ahmad Tijani zai cece shi. Wannan duka muna gaya ma al'umma duk maganganu ne na ƙarya, na ha'inci, na yaudara, domin a hayinci mutane, domin a raba mutane da littafin Allah. Wa min aqwali Tijani, yana daga cikin maganganun Tijani al-kaziba al-batila allati garra biha atba'ahu, wanda yake ya rudi mabiyansa da waɗannan maganganu. Shine qauluhu, maganar Tijani ya faɗa cewa an qaulihi ta'ala, dangane da magana Allah madaukakin sarki da yake cewa wa sullatun min al-akhirina, wato ashabul yamin kenan, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke bayani a cikin suratul Waqi'a. Allah yana cewa kuntum azwajan salasa, za ku kasance nau'i uku ranar tashin alkiyama. Akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal, sannan akwai as-sabiquna sabiquna. To waɗanda ashabul yamin, waɗanda za a ba su littafansu da hannunsu na dama, to su ne Allah ya bayani cewa sullatun min al-akhirin wa sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Za a samu jama'a da jama'a masu yawa cikin al'umma farko waɗanda ke shiga cikin ashabul yamin. Sannan kuma za a samu jama'a da yawa cikin al'umma na ƙarshe waɗanda za shiga cikin ashabul yamin. To shine sai Tijjani ya ƙarya cewa hum ashabuna, ya ce su ne sahabbanmu. Kenan wannan aya tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi har zuwa shekara 1000 da shekara kusan 50 da aka yi a Tijjani, duk ba a samu ashabul yamin ba, sai wani lokaci aka samu, sai lokacin da Tijjani ya zo ya rayu ya samu sahabbansa, wannan lokacin aka samu ashabul yamin. Wannan duk ƙarya ce jama'a. Ya ce sahabbansa su ake nuhi a nan, wannan ƙarya ce. Wannan magana a dubiya cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abdiyya shayi na 85 za a samu wannan. Wa min aqwali Tijani al-kadhiba, yana daga cikin maganganun Tijani na ƙarya allati garra wa khada'a biha atba'u, maganganu waɗanda yake ya hayinci mutanensa, ya yaudari mutanensa. Magana ta 147. Wa min aqwali Tijani al-batila, yana daga cikin maganganun Tijani na ƙarya allati garra biha wa khada'a biha atba, wanda yake ya hayinci mabiyansa da waɗannan maganganu. Ahmad Tijani yana cewa laysa li ahadin min rijali, ba wani ɗaya daga cikin mazaje wanda ya samu dama an yi dakhila kafata asabi, ya shigar da dukkanin sahabbansa aljannata a cikin aljanna, bi gairi hisabi, ba tare da hisabi, wala iqabi, ba tare da uquba ba. Walau amilu, koda sun aikata, min zunubi, na zunubai, ma amilu, abin da suka aikata, koda sun aikata zunubai. Wa balagu min al-ma'asi, sun kai matuƙa ga sabon Allah, ma balagu, duk yadda suka kai, ba wanda ya samu wannan. Tijani ce illa ana wadi, sai ni kadai. Kenan ya ce ba wani namiji da ya samu abin da shi Tijjani ya samu. Menene Tijjani ya samu? Shine sahabbansa baki ɗaya, duk wanda a ɗan Tijjaniya, duk zunubin da kai ga rayuwarka ta duniya ba za ta cutar da kai ba, da ka mutu kai ɗan aljanna ne, ba a yi maka hisabi, ba a yi maka hukuma. Wannan duka yana cikin maganganunsa da yake faɗa, waɗanda da su yake ha'inta mabiyarsa, yake yaudarar mutanensa, yake sa mutanensa suna bin wannan ɗariƙa. Saboda mutanensa sun yarda da waɗanga maganganu na ƙarya, na ha'inci, na yaudara wanda yake yi, su sun yarda da waɗannan maganganu. Mu kuma muna cewa waɗannan maganganu duk ƙarya ce, duk zamba ne, duk ha'inci ne, duk yaudara ce. To shine aka ce yake cewa laysa li ahadin min ar-rijali an yudkhala kafata ashabi aljanna, ba wani mutum wanda ya samu ya shigar da dukkanin sabansa cikin aljanna bi gairi hisab, ba tare da hisabi, wala iqabi, ba tare da uquba ba. Walau amilu, ko da sun aikata, min zunubi, na zunubai, ma amilu, abin da suka aikata. Wa balagu, suka kai matuƙa, min al-ma'asi, na sabon Allah, ma balagu, yadda suka kai matuƙa.
Yace illa ana wa hadisai, ni kadai kawai, shi kadai ya samu wannan. Wa wara'a zalika, to abin da bayan wannan, mimma zakara li fihi, Tijani ya ce akwai bayan wannan wani abu wanda shi an gaya masa wannan. Wada minahu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kuma ya lamunce ma abin lahun ga mabiyana, ga sabaina. Yace akwai wani abu wanda manzo Allah ya lamunce mabiyansa, amrun, wani al'amari, la yahillu li zikiru, ya ce baya halatta gare ni in faɗi abin. Tijani da kansa ka faɗa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce ma mabiyansa wani abu wanda shi Tijani bai halatta gare sa ya gaya ma mutane. Yace kuma wala yura, wannan abun ba za a gan shi ba, wala yura kuma wannan abun ba za a san shi ba, illa fil akhirah, sai in an je lahira za a ga wannan abun a san shi. Kaga wannan sai mu ce ainihin ba manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya lamunce ma mabiyan Ahmad Tijani waɗannan abubuwa wanda ba za a gani ba lahira ba, ba za a gani ba duniya, kuma ba za a san su ba sai an je lahira. Sai dai mu ce kila wani shaidani wanda an Ahmad Tijani wanda ke bin sa, wanda wannan shaidanin shine shaidanin da ke halakar da shi. To kuma idan shaidan, duk wanda ke tare da shaidan, to dama Allah subhanahu wataala ce kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu, duk wanda ya jibince sa to zai batar da shi. Kaga kenan wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma ya shirya da shi zuwa ga azaba ta wuta ta sa'ira. Sai mu ce wannan abin da yake cewa ba a san shi ba, ba za a gansa ba, to ba wani abu ba ne ille kawai abin ba za ka gan shi ba, za ka san shi sai ka zo gaban Allah. Shine abin da rai ke kyama kenan. Wannan magana a dube ta cikin Jawahirul Ma'ani allazi bi hamishi kitabur rima, nuska maktabatu shabiyya, albabul khamis, al-fasl rabi fi rasailihi, juz'i na 2, shahi na 176, da ar-rimah al-munfasil an hamish Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shahi na 405 zuwa shahi na 405 da kuma shahi na 413, da Jawahirul Ma'ani tahqiq al-imam Sheikh Tijani Ali Sisi, juz'i na 2, shahi na 90 zuwa shahi na 91, da Durratul Kharida sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shahi na 51, za a samu wannan bayani. Yaqulu sahibu Durratul Kharida, mai Durratul Kharida yana cewa wa ma ahadun min awliya illahi kullihim yuskinu sahabahu a aliya jannatin biduni hisabin wal iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kull jarimati. Suka cewa wa ma ahadun, ba wani mutum, min auliya illahi, daga cikin waliyan Allah, kullihim, baki ɗayansu, ba wani mutum, yuskinu sabo, wanda zai zaunar da sabansa a aliya jannatin, can saman aljanna, biduni hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin, ba tare da uquba ba, ya ce siwa ana, ya ce sai ni kadai. Wato shi Tijani shi ɗaya ya samu wannan. Walau amilu fi dhanbi kullu jarimatin, ko da sun yi dukkanin jarima, dukkanin zunubi in sun yi, in kafirci suka yi, in shirka suka yi, in zindiƙanci aka yi, duk dai jarima, in kashin kai suka yi, in liwaɗi suka yi, in zina suka yi, in can giya suka yi, in cin amana suka yi, duk zunubi wanda za a jarima dai, babban laihi, duk zunubin da ɗan ɗariƙa ya yi, to ranar tashin kiyama Ahmad Tijani yana mai ƙarya cewa to za a shigar da kai aljanna ba tare da hisabi ba tare da hukuma. Wannan duk ƙarya ce da ha'inci da zamba da cin amana. Wannan magana a dube ta Duratul Kharida sharhul Yaqutatul Farida, a duba juz'i na 1 shayi na 86. Qad tarra atba'u Ahmad Tijani, mabiya Ahmad Tijani sun rudu bima warada fi hadhihi al-ibara, da abin da ya zo a cikin wannan maganganu da na gabata. La'anna kaseeran min ulama'in, domin da yawa daga cikin malaman Tijaniya wa talamizin da kuma ɗalibansu, tijaratun, abin da aka sana'ar da suke yi, da yawa 'yan Tijaniya, ku duba ku gani malaman su, abin da kasuwancin su, allati tajiruna biha, wanda suke kasuwanci da shi, wa yatamawwaluna biha, kuma suna samun kuɗi da shi, hiyal kahanatu, shine bokanci, wasira da kuma sihiri, watan jimi da kuma ainihin wato bugun kasa. Za ku gansu su akan gaba. Ko da kun ji labarin misalin an ce an turbuɗe, an cire ma wani idanu, an cire ma wani al'aura, an cire ma wani zuciya, an je an yi wani aiki, to za ka ga cewa waɗanda ke gaba akan waɗannan abubuwa na tsafe-tsafe za ka tarar da su 'yan Tijaniya ne. Me yasa? Saboda sun rudu da wannan maganganu da Ahmad Tijani yake faɗa, suna ganin cewa duk laihin da suka yi duniyar nan Allah ba zai yi musu hisabi ba, tunda sun zan 'yan ɗariƙa. Wannan magana da Ahmad Tijani ke faɗa sun yarda da magana. To shine zaka tarar da su haka. Qad tarra atba'u Ahmad Tijani, mabiya Ahmad Tijani sun rudu bima warada fi hadhihi al-ibara, da abin da ya zo cikin wannan magana. La'anna kaseeran min ulama, domin da yawa daga cikin malaman su wa talamiz na ɗaliban su, Tijaratun, kasuwancin su, allati tajiruna bi, wanda suke kasuwanci da shi, wa yatamawwaluna biha, kuma suna samun kuɗi da wannan kasuwanci, hiyal kanatu, shine bokanci, wasiri da kuma sihiri, watan jimi da kuma bugun ƙasa. Shi a sana'arsu. Da yawa 'yan Tijaniya zaka ga malaman su wannan ita ce sana'arsu, bugun ƙasa, ko yin rubutu a sha, ko yin layu, ko yin ainihin abubuwa na tsafe-tsafe. Su akan gaba ga yin waɗanga abubuwa. Saboda mi? Saboda sun ɗauki cewa lahira Allah ba zai musu hisabi ba, duk abin da suka yi Allah bai musu hisabi ba, saboda Ahmad Tijani ya yi musu wannan bushara, ya yi musu bushara da wannan. Hiya ma'akaluhum, wato shine cin su, wa mashrabun kun shine abin shan su, wa malbasun kun shine suturar su, wa biha yatagazauna, kuma da shine suke guzuri, suke ci tun suna yara. Yazumuna, suna riyata, anna Allah, lalle Allah, la yuhasibu, Allah bai musu hisabi, wala yu'aqibuhum, Allah ba zai musu uquba ba, alaiha, akan bokanci da sihiri da sauran abubuwa da suke yi. Likaunin, saboda kasancewa su ala tariqati Tijaniya, saboda suna akan hanyar Tijani. Walam yatafaddanu, ba su hankalta ba, lihum kin, saboda kasancewa su dolaye, wa gabawatin, da kuma kasancewa su kamar wawaye haka, dolaye marar fahimta, ba su lura da magana Allah bi qaulihi ta'ala, magana Allah da yake cewa bala, tabbas, man kasaba sayyatan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, wa hatat bihi khati'atu, kun zunubansa suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma sun shiga wuta za su dawama a ciki. Suratul Baqara aya ta 81. Wa qaulihi ta'ala, da magana Allah madaukakin sarki da yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ranar da kowace rayuwa za ta samu abin da ta aikata, min khairin, abu na alkhairi, mudaran, za a halarto da aikin da ta aikata na alkhairi, wa ma amilat min su'in, da kuma abin da ta aikata na mummuna za a halarto da shi. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, za ta guraci cewa da dai akwai fage mai nisa tsakaninta da zunubanta ranar tashin kiyama kenan. Ka kenan kowa aikin da ya aikata miyagun ayyuka zai ga aikinsa. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah na tsoratar da ku kansa, wallahu ra'ufun bil ibadi, Allah mai tausasawa ne ga bayi. Wa qawlihi, har yanzu ba su lura da magana Allah da yake cewa man ya amal su'an, duk wanda ya mummunan aiki, yujza bihi, za a saka masa da shi. Ka kenan maganar Tijani ya ce maka duk zunubin da kai ba za a yi maka hisabi ba in dai kana tare da shi, magana ce ta ƙarya, magana ce ta ha'inci, magana ce ta yaudara, magana ce ta zamba, magana ce wadda ke ta saba ma abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah. Abinda manzo Allah ya zo da shi daga wurin Allah, man ya amal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummunan aiki za a yi masa kayya da wannan mummunan aiki da ya aikata. Wala yajidu lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba zai samu koma bayan Allah ba wani majibinci ko wani mai taimako wanda zai taimake sa, wanda zai hana ainihin wato a saka masa da mummunan aikin sa. Kaga ba zai samu waliyi ba, ba zai samu nasiran ba. Wa qawlihi ta'ala, da faɗa Allah madaukakin sarki da yake cewa wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aiki na alkhairi ko da gwargwadon azzarra ne na alkhairi zai ga sakamakon sa. Qaulu Ahmad Tijani, magana Ahmad Tijani da ya faɗa can baya yake cewa ainihin mabiyansa za su shiga aljanna, yake cewa akwai wani abu wanda ba a sani ba, za a gan shi sai an zo lahira. Cewarsa amrun, al'amari ne, la yahillu li zikru, ya ce ba halatta in faɗe sa, wala yura, ba za a gansa ba, la yura, ba za a san shi ba, illa fil akhirati, sai an zo lahira aka ganin sa a san shi. Huna zakara an tariqil ishara, to nan ya ambata ne ta hanyar yin ishara. Haqiqata ma ya'ulu ilaihi al'amru, yadda haqiqanin al'amri zai koma a kansa, yadda al'amari zai koma lahira fil akhirah. Anna mani taqara, duk wanda ya kudurta annahu ala tariqati Tijani, yana akan hanyar Tijani, wa aqidati, da aqida sawmi allati, da addinin sa, walam yatub, bai mutu ba, hatta mata, har ya mutu, wa huwa alaiha, yana akan waɗannan aqidu na kafirci, sai alqa fil akhirah, da sannu zai haɗu da wani abu lahira, malam ya tawakka, abin da bai ɗauki zai ga wannan abun ba, walam yakhtur ala bali, bai ma zo ga tunaninsa ba. Wa huwa ma wa'ada Allahu bihi lil kafarati zanadiqa, shine abin da Allah ya makafirai alƙawli da zindiƙai. To wannan abun shine mutum zai haɗu da shi in dai ka haɗu da Allah kana mai kudurtawa cewa kana akan addinin Tijani, kana akan hanya Tijani, kana akan aqidar Tijani. Sai magana ta 149. Wa min aqwalin, yana daga cikin maganganun su albatila na ƙarya, allati garru biha tabaun, da suka ha'inci mabiyansu da shi, qauluhum, magana su da suke faɗa cewa Anna li ahliha, wato cewa 'yan ɗariƙu suna da alamatan, suna da wata alama. Wato wai ɗan ɗariƙa yana da wata alama wadda yake da ita ranar tashin alƙiyama. Zai tashi da wata alama. Ya tamayyazuna biha an gairin, wanda ke raba su da waɗanda ba su ba, wato wanda ke bambanta su da su da waɗanda ba su ba. In dai kana akan ɗariƙar Tijjaniya, to ranar tashin kiyama to zaka bambanta kai da wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. Akwai abin da zai bambanta ku, akwai abin da zai raba ku, akwai abin da zai nuna cewa kana da fifiko a kansa. To shine ya tamayyazuna biha an gairin, za su rabanta da shi daga wanda ba su ba. Wa yurafuna kuma biha, kuma da waɗannan alamun za a gane su ranar tashin kiyama. Duk inda ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake, da wannan alama za a gane shi. Wahiya shine anna kulla ahadin, cewa dukkanin wani mutum min ahliha wanda a ɗariƙar Tijjaniya, yuktabu, za a rubuta baina ainihi, tsakanin idanu ne guda biyu. Za a rubuta bi tsabin, da wani sitam za a rubuta tsakanin idanunka, sai a rubuta annabiyyu Muhammadun Rasulullah. Wannan duk wallahi ƙarya ce, ƙarya ce da ha'inci da zamba da yaudara. Wai idan kana ɗariƙar Tijjaniya, ranar tashin kiyama idan ka tashi, to za a rubuta wani abu tsakanin idanunka. Me za a rubuta? Za a rubuta tsakanin idanunka, sai a rubuta annabiyyu Muhammadun Rasulullah. Shi za a rubuta tsakanin idanunka, wanda da shi za a bambanta ga da sauran tarikai baki ɗaya. Wannan duk ƙarya ce. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ga hadisi cewa ranar tashin kiyama al'ummarsa za su tashi da farin huska, da farin hannaye da kuma fararen ƙafafu. To shine nan su kuma suna son su nuna cewa ɗan Tijjaniya shi ma yana da bambanci da sauran mutane talikai baki ɗaya. Wanda yake da kaga ɗan ɗariƙar Tijjaniya ga abin da za a gani. To ranar tashin kiyama, abin da zai auku ranar tashin alƙiyama, wa zai san abin da zai auku ranar tashin kiyama in ba wanda Allah ya ma wahayi ba? Waye ma Ahmad Tijani wannan wahayi ya ga masa wannan abu? Kaga duk abin da kace zai faruwa ranar tashin alkiyama, tunda ba zuwa kai tashin alkiyama kun ba gwada maka an kai ba. Duk abin da ka zo ka ba da labari cewa zai faru, in dai ba ta hanyar wahayi ba, to sai a ce kayi ma Allah ƙarya, kayi ma addinin musulunci ƙarya. Tunda addinin musulunci bai faɗi wannan ba. Kuma idan kana malami ka zo ka ce abu kaza, to mutane sai su ɗauki cewa kamar addinin musulunci shi ya zo da abu. To waɗannan duka suna cikin maganganu na ha'inci, maganganu na yaudara, maganganu na zamba da waɗannan mutane suka zo da shi domin halakar da al'umma. To za a rubuta tsakanin idanunka annabiyu Muhammadun Rasulullah. Wa ala qalbi, kuma za a rubuta ga zuciyar mutum min ma yali zaharahu, inda ke kusa ga bayansa, ga zuciyarka. Can cikin zuciya. To idan an yi rubutu ga zuciyarka, wa zai ga rubutun da a cikin zuciyarka in ba ƙarya ba? Wai cikin zuci, ga zuciyarka, zuciyarka ɓangaren da ke fuskantar bayan banka, ga zuciyarka za a rubuta me? Za a rubuta ga zuciyar mutum, sai a rubuta Muhammad ibn Abdullah, sai a rubuta Muhammad ibn Abdullah. To kaga wannan duk ƙarya ce da zamba da ha'inci. Wa ala rasi, za a sanya ma mutum ga kansa tajun min nuri, sai a sanya maka hulla ta haske. Wannan huskan ta haske, wa maktubun fi, an rubuta ga wannan hullar a ɗariƙatu Tijjaniya, sai a rubuta ɗariƙa ta Tijjaniya. Za a rubuta ga hullar, sai a rubuta a ɗariƙatu Tijjaniya. To wannan duka yana cikin maganganu na ƙarya da waɗanda mutane suke domin ha'inta mutane, domin zambatan mutane. Wannan magana a dube ta a cikin Rima allazi fi hamish Jawahir Ma'ani al-fasl salis wal arba'un. A duba juz'i na 2 shahi na 145, da Arima al-munfasil an hamish Jawahir Ma'ani, a duba juz'i na 2 shahi na 480, za a samu wannan. To sai magana ta 150. Wa min aqwali at-Tijani, yana daga cikin maganganun Tijani al-batila, maganganu na ƙarya, Allah ta garrabiya atba, wanda ya ha'inci mabiyansa da waɗannan maganganu, ya yaudari mabiyansa da waɗannan maganganu. Qauluhu, maganarsa da ya faɗa shi Ahmad Tijani cewa inna ashabi, cewa sahabbaina, la yahduruna awalal mawqif, ba za su halarci tsoro na ranar tashin alkiyama ba. Kaga Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin Alqur'ani wa hasharnahum wa lam nughadir minhum ahada.
Za mu tara mutane ranar tashin kiyama, ko mutum guda Allah ba zai bari ba, mutum guda a ce ga mutum guda wanda ba zai halarci ranar tashin kiyama, babu shi. Kowa zai halarci ranar tashin alkiyama ne. Kowa, duk wani makhluki da kun ka sani ya rayu bisa bayan ƙasa, Allah zai tayar da shi. Wa sharnahum wa lam nughadir minhum ahadan. Za mu tara su baki ɗaya, ba za mu bar kowa ba, kowa sai ya zo. To amma nan yan Tijaniya sun zo da ƙaryar cewa ɗan Tijaniya wurin taro da ake hisabi, wurin tashin hankali, wurin ban inda da abubuwa na ban tsoro, wai yan ɗariƙar Tijaniya ba su zuwa wannan wuri, ba su halarta wurin. Wala ya rauna sawa'iqa, sannan tsawa da za a yi ranar tashin alkiyama su ba za su ga wannan tsawar ba. Wala zilzala, haka girgiza da za a yi inda Allah ke cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgiza ta, wai yan ɗariƙar Tijaniya ba za su ga wannan girgiza ba. Wannan duk ƙarya ce wallahi, wannan duk ƙarya ce da ha'inci da zamba da cin amana da son yaudarar mutane. Sai suka ce bal yakununa ma al'aminin, za su kasance tare da amintattu inda babil jannata, wajen ƙofa aljanna. Wato inda kana ɗariƙar Tijaniya, da ka tashi daga kabarinka kawai zaka samu kanka kana ƙofa aljanna. Da ka tashi daga kabarin kana ƙofa aljanna. Wannan duk ƙarya ce jama'a, ƙarya ce da ha'inci da zamba da yaudara. To irin waɗannan maganganu su ne mabiyan ɗariƙar Tijaniya, shi yasa suke shiga ɗariƙar Tijaniya, domin an ji samun aljanna cikin banza, nan take za ka samu aljanna ba tare da wahala ba. Ka shiga aljanna da kai da uwayenka, da kai da matanka, da kai da zuriyarka, kowa ku shiga aljanna ba wata wahala, ba wata wahala. Haka haka ko nan duniya an kaga an hayinci mutum, ayin mutum 419, to za ka ga cewa ainihin banza ya gani. Za ka ga mutum ya ga banza ne, sai ka ji ainihin mutum 419, gida wanda ka iya miliyan 500, sai a yi maka 419 a saida maka shi miliyan 100 kawai, sai kana ganin ka samu banza. An haɗa da mai gadi, an karɓi makulli, an zo da kai, an shiga da kai, an gwada maka, an saida gidan na miliyan 500, sai a zo a ce maka an sallama, mai gidan yana cikin wata matsuwa ne, an sallama maka shi miliyan 100. Jikinka na makarkata, ko shawara ba ka yi da mutane don gudun kada zama to a baka shawara a ce kakka yadda. Sai ka je kana jikinka na makarkata, ka zo ka ba da miliyan, a baka makullai, ka zo kana cikin gida kana gyara, sai ga mai mota ya zo ya tsaya da ƙofar gidan mota, ya ce mi kawo ka cikin gidan. To kaga ai maka 419. To duk kaga ai mutum 419 wajen son banza, to nan ne aka yi masa 419. To wannan shine abin da waɗannan mutane suke yi. Yan ɗariƙar Tijaniya sai a nuna maka aljanna cikin banza, da kai da matanka da iyalanka da kowa za ku shiga aljanna. Kai kuma wannan son banzan sai ya ja ka zuwa ka yadda da, sai ka yadda da maganganu da suke faɗa na ƙarya, na ha'inci, na zamba. To shine aka ce a nan, wato ba su ganin zilzalahu, girgizar tashin alƙiyama, wannan duk ƙarya ce. Bal yakununa ma al'aminin, za su kasance tare da amintattu inda babu aljanna, wajen ƙofa aljanna, hatta yadkhulu, har su shiga ma al-Mustafa, tare da Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah kenan. Fi zumratul ula, cikin jama'a ta farko, ma ashabihi, tare da sahabbai kenan. Dan Tijaniya duka tare da sahabbai za su shiga aljanna, kun ba su zuwa wurin hisabi. Wannan duk ƙarya ce. Wannan magana dube ta cikin Ar-Rima allazi fi hamish Jawahir al-Ma'ani, al-fasl al-thalith wal 40, juz'i na biyu, shayi na 150, da Ar-Rima al-Munfasil an hamish Jawahir al-Ma'ani, shirah Maktab al-Wus, juz'i na biyu, shayi na 481. To insha Allah Malam Muhammad, a nan za mu dakatar da karatunmu na yau, da yake mun samu awa ɗaya. Za mu dakatar da karatunmu na yau. Abinda muka faɗa a nan kan muwafaka, Allah ya ba mu ladarsa. Wanda muka faɗa akan kuskure, Allah subhanahu wataala ya karkare mu shi a cikin zukata. Allah ya taimake mu, ya taimake addinin sa. A sannan Malam Muhammad, ina ba da shawarar cewa idan muka gama wannan littafi, akwai wani littafi wanda ke bayani akan yadda ake tarbiyya cikin ɗariƙatul Tijaniya, yadda ake tarbiyya. To ina son kila mu sa littafin, sai dai hard copy din shi baya da yawa gaskiya. Hard copy din shi gaskiya kwarori ne ba su da yawa, amma dai littafin baya da yawa kwaran gaske, amma dai za a iya turo shi ta PDF duk wanda ke so sai ya je wajen masu kwamfuta a saukan masa da shi. Eh, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ya zaɓa. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da ke faruwa a Najeriya, muna roƙon Allah ya kawo mana da waɗannan fitintunu. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Muhammad.
Na'am Sheikh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya aljanna, Allah ya sa mu da kai duka muna yin domin shine.
Jama'a, muna godiya masu bibiyan, masu sauraron mu, masu kallon mu kan sai jama'a sheku muna afuwa. Yau za ku gan ba ku gani na domin yanayi wurin da nake, shi sa ina roƙa afuwa. Insha Allah in komai yayi seti za ku gani ni kamar yadda muka saba. Muna godiya sosai, Allah ya saka mashaka alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya sa muna yin domin shi ne. Jama'a masu bibiyan, masu sauraron mu kan sai za mu buɗe full lines ko kuwa full lines na buɗe yake ga wanda ke da tambaya ko yake da mudakala ko yake so ya yi tattaunawa da shak amma da hujja. Don Allah in ka zo, ka zo da littafi, ka zo ka buɗe littafi ka nuna wato an samu rashin fahimta ko kuwa an samu kuskure ɓangare kaza, ka karanta yadda mu duka za mu fahimta, amma ba mu son ilimin ras, wato ilimi na kai. Mutum ka zo kana ce kuskure ne amma ba littafi kusa da kai, kaga wannan ba mu karɓan, domin gidan hujja ne, hujjanka ita za ta ƙwace ka, domin nan ba mu kame kame, hujja ne zalla. Allah ya saka da alkhairi. Shi sa jama'a muna buɗe full lines insha Allahu ga masu fata alkhairi da kuma masu tambaya insha Allah. Muna da wasu mutane kuma akan TikTok waɗanda ke sauraron mu akan TikTok, su kuma suna tare da mu. Gabanin mai kira ya kira, mun duba ɓangaren TikTok nan ko bawan Allah gana da Malam Mustapha na da tambaya ko karin bayani. Malam Mustapha, muna jin ka insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Mustapha. To, ina gan ba mu jin Malam Mustapha. To, ba mu jin sa. Shi sa jama'a, kamar yadda muka ce muna jiran full lines na buɗe yake insha Allahu ga masu neman karin bayani da masu fata alkhairi. Full lines na buɗe nan zuwa minti 5 in ba mu samu masu ba mu da aya haka insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya iya muna baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum kwala. Ikon Allah. Da kuwa ke da matsala.
Alaikum salam Muhammad, barka da ƙoƙari.
Yauwa, barka da wa sunanka daga na ke kiran?
Mustapha Umar Zaria.
Malam Mustapha, Malam na jinka insha Allah. Ban sani ba ko kana da karin bayani ko tambaya ne kan karatun malam.
Ai malam sai dai masa fatan alkhairi da kuma cewa Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan fitowa mutane da aƙida kyakkyawa da kuma bayyana masu mummuna don su guje ta.
Na'am.
Wannan shine kawai, muna fatan alkhairi.
To masha Allah, muna godiya Malam Mustapha, Allah ya saka
Muna godiya.
Yana yin kyau ƙwarai.
da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ikon Allah, malam na samun matsalar network kuma na malam. Kamar yanzu ka dawo insha Malam Mustapha.
Na'am Muhammad.
Na'am. Yana min malam yana samun matsalar.
Masan. Malam Muhammad, sautin baya hita.
Malam Muhammad, sautin baya hita. Gashi ni ko ya kira ni ba zai same ni saboda na sa waya ta abin nan. Ban san yana kiran kai wannan naka.
Shi ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Kwata kwata ma ba mijinka. To. Baka taɓa aiki da layin Glo ba? A'a, wai da saboda sirrin haɗa mu ko network ɗin. Amma mafi yawanci kowa sai ga MTN ne kamar yake aiki da shi.
ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Na'am, jama'a, muna roƙon afuwa, muna afuwa domin lamarin sadarwa ko lamarin network, amma muna gode ma Allah an yi karatu, an kai wurin da karatu ya kamata ya kai gabanin sadarwar ko kuwa network ya soma ba da matsala. Muna godiya sosai ga masu bibiyan da masu saurara. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna, Allah ya sa mu da ku duka muna yin domin shi ne. Wannan shine fatan alkhairinmu. Jama'a, mun dawo ga waɗanda ke neman su yi kira. Wasu mutane guda biyu sun kira domin lamarin sadarwa doka ba. Shi yasa muna kufa buɗe. Shi yasa idan za mu ba da minti 2 zuwa minti 3 haka, insha Allah, ga masu neman karin bayani, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yi muna, Allah ya sa muna yin domin shi ne. To, na ga network kuma na damu malam ɓangaren sa. Shi sa jama'a shi ku yi haƙuri. Ikon Allah. Ikon Allah. Assalamu alaikum, Sheikh.
Na'am, Malam Muhammad. Abin ya ƙiya ko?
Mustafa. Yau, na'am, Sheikh. Ya kiya kamar yana so ya ba mu matsala kadan, amma alhamdulillah bai soma bashin da ka gama karatun. Shi yasa Sheikh ina gan shi mu haƙuri dasa a nan cikin iko so Allah, Allah ya kai mu sabon sati.
Na'am. To, na'am.
Muna fata a tuwakin nan Allah maganin sa insha Allah.
Mm.
Haka za mu baka dama ka bar mu da kalman ka na ƙarshe insha Allah.
To, masha. Mm. To da yake network ɗin an samu matsala na network ɗin, insha Allah za mu dakatar da karatu a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa akan muwafaka Allah shi ba mu ladarsa. Wanda muka faɗa akan kuskure muna roƙon Allah ya karkare mana shi a cikin zukata. Kuma muna roƙon Allah ya taimake mu, ya taimake addinin sa. Kuma muna ainihin wato kira zuwa ga al'umma. Wannan shine kiran da muke kowane lokaci ga al'umma, a yi riko da littafin Allah, a yi riko da sunnan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabatanmu na ƙwarai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wataala ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba mu manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su cewa annabi manzo ne daga wurin Allah, sai ka zo ka saba masa. Wa yattabi ghayra sabilil wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi wata hanya wadda ba ta mu'minai ba, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta shi inda ya tasamma, wa nuslihi jahannama, mu kona shi da wata jahannama, wa sa'at masira.
Network ikon.
Saboda haka wannan ita ce wasiya ta zuwa ga al'umma baki ɗaya, mai riko da littafin Allah, mai riko da sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kauce mu dukkanin wasu bid'a waɗanda wasu ka kago suka sanya ga addini. Za mu takaita a nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa.